Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadana da Ƙur'ani. Ramadana watan Alƙur'ani ne. Alƙur'ani abokin watan Ramadana ne. Ba sa rabuwa, a tare suke. A cikin watan Ramadana aka saukar da Alƙur'ani. Wai shine ma ake cewa, shin wanne aka girmama? Ƙur'anin aka girmama da aka sauke shi a Ramadana, ko Ramadana aka girmama da aka sauke Alƙur'ani a cikinsa? Lalle Ramadana ya samu matsayi ƙwarai da gaske da aka sauke Alƙur'ani izu 60 a cikinsa. Maganar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yake so bayinsa su bauta masa. Yan uwa musulmi masu azumi, yana daga cikin riba da ɗan uwa zai ci a wannan wata shine ya bautar da kansa da yawaita karatun Alkur'ani a cikin wannan wata. Ya Allah, ka azurta mu cikin masu karanta littafinka a wannan wata. Mu yi karatun nan da gaske bil haƙƙi, kada mu yaudari kanmu, kada mu ɓata kanmu lokaci. Mala'ika Jibrilu alaihi salam da kansa yana saukowa a irin wannan wata, suna mudarasar Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya karanta, Annabi ya karanta, ya karanta, Annabi ya karanta a cikin wannan wata. Wanda idan ba sa'a aka yi ba, kai kuma wannan lokaci za ka zo ka ɓata shi ba tare da kana neman kusanci da Ubangiji kana karanta Ƙur'anin ba. Yanzu akwai wanda izu ɗaya baya iya karantawa a rana guda cikin Ramadana. Akwai wanda wallahi Ramadana za ta ƙare gabaki ɗayanta ba zai karanta izu ɗaya ba. Akwai hasara da ta wuce wannan? Akwai taɓewa da ya wuce wannan? Akwai da na sani da ya wuce wannan? Musulmi daman zai iya rayuwa a cikin wannan wata baya karanta Alƙur'ani? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aikin kenan kullum abin da ake inda wata Ramadana ya kama. So ashe yana da kyau mu mai da hankali, mu yi ƙoƙari, mu himmatu, mu gaskata abin da Ubangiji ya gaya mana, mu bi sunnar annabin nan a aikace ba a baka ba. Muna faɗa cewa muna son Annabi amma ba ma bin sa. Tarjun najata walam taslik masalikaha, inna safinata la tajri alal yabisi. Kana son tsira amma baka bi hanyar tsiran ba. Ka sani cewa ba yadda za a yi jirgin ruwa ya zo ya tsura gudu, ya tsula gudu, ya miƙe da gudu a ainihin wato a fili, a fako wadda ba yake ba akan ruwa ba. So yana da kyau mu lazimci karanta Alkur'ani. Wanda zai rinka izu bibbi kullum, kaga in Allah ya taimake shi an yi 30 zai samu sauka. Wanda zai rinka izu hurhudu kullum, kaga zai kasa da kwana 30. Wani izu biyar biyar zai yi, kaga in Allah ya taimake shi zai sauka kamar wajen sau biyu ko sau uku. To kowa dai, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ba a yin Ramadana ba tare da ana karanta Alkur'ani ba. Allah ya ganar da mu.